To jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Sukairaji Yusuf Ahali Rijiyar Lemo Ɗaiba, wanda aka fi sani da suna SK na Allah. A cikin wannan fim mai taken suna Bana Bakwai, wanda kamfaninmu kamfanin FKD ya kawo, na fito da suna Bulama. Rayuwar Bulama a cikin wannan fim ɗin rayuwa ce wanda mutum ya taso bai samu wani isasshen gata ba. Dalilin haka har ya haɗa kai da wasu mutane suka yaudare shi, suka ja shi ya shiga cikin wannan ƙungiya suke aikata ta'addanci. Eto, alal haƙiƙa scene ɗin da na fi so a cikin fim ɗin Bana Bakwai, scene ɗin da muka je asibiti. Lokacin da muka je asibiti da ni da Abdul M Sharif muka je, bayan mun bar gurin, Lawan Ahmad ya zo da uniform yana neman mu. To ni character da ta burge ni a ciki, wannan makeup ɗin da aka yi min, aka canza min kama, aka bani kayan likitanci, abin nan ya min kyau sosai kuma na ji daɗinsa saboda ba a taɓa juya ni irin haka ba sai a wannan fim ɗin.
Sannu ko? Sannu. Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Za ki iya zuwa waje, zan duba ta.
To.
Dangantakan mu akan aiki, dama ni dai aiki dalilin sa ne na fara shiga fim. Dan duk wani da rawa nake a fim, shine ya fara ɗauka ta ya sa ni a fim. Dan bana mantawa, dan shi a lissafin sa ma ya manta. Wannan fim ɗin Haraba, bana mantawa lokacin ana shooting a Tahir. So aiki ya canza kuma an samu ci gaba sosai. To ni tun daga sanda na san cewar fim ya canza, tun daga fim ɗin Zan Rayu da Ke, na ga gaba ɗaya duk abin da zan yi sai a ce ai ba haka ba ne, abin ya canza. Duk abin da na zo zan yi sai ga an yi modernizing ɗin harkar. Dan da kamar drama ake, irin wasan daɓe da ake na gidajen drama, sai na gano gaba ɗaya al'amarin ya canza. So kuma gaskiya dai darakta, an sha aiki kuma an sha fama da mu. Allah dai ya ƙara ɗaukaka saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saƙon da wannan fim ɗin na Bana Bakwai yake amsawa, yake aikawa wa jama'a, saƙo ne na halin da ƙasa ta tsinci kanta a ciki. Don sai da wasu abubuwan suka faru ma a yanzu, sai na ga tamkar shi wanda ya rubuta labarin kuma wanda ya daraktan fim ɗin kamar ya san abin da zai faru a yanzu. Wasu mutane ne suke ɗaukar wasu yara su hure musu kunne, su koyantar da su ta'addanci, su kuma ba su ma san waɗanda suke sa su ba, su kuma dinga ikirari da addinin Musulunci, wanda kuma ba aikin addinin Musuluncin ake sa su ba.
Kai Bala, me dalilin ka da zaka ce ba za mu yi wannan aikin ba? Kai waye kai da zaka bangaje ni?
An bangaje ka, kai abin da zaka iya mana.
Aikin banza, karɓani.
So alal haƙiƙa gaskiya, idan Sarki Ali Nuhu ya haɗa fim, ina jin kamar yana duba ma ko don location ɗin a yi lafiya ne, yana haɗa ma kamar waɗanda duka ya san kansa a haɗe yake, shi ma ba zai samu matsala da wani ba. Maganar Allah, ni abin da na lura, saboda dukan mu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Don wallahi da za a bar location ɗin ma yanda ka san kar a bari, saboda yanda ka san rayuwa ta makaranta. Dan duk mutumin da ya yi makaranta kuma ba ɗan ƙin makaranta ba ne, wani sa'in sai ya ji a ransa ina ma rayuwar da ya yi ta makaranta ta dawo.
Duk mutum yana irin wannan tunanin shi kaɗai, ko da bai gaya kowa ba. To, maganar Allah, na ji daɗi da Allah ya bani damar na fito a wancan kuma na ƙara fitowa a wannan. Duk da dai mun samu ƙalubale, wasu suna ganin cewar kamar mu ai yanzu mun girma, mun zama tsofaffi, ya kuma za a san. So harkar dai fim rabo ce, yadda ka san zuwa Makka haka take. Idan Allah ya kaddara za a yi da kai, sai kaga an kira ka an yi da kai. Amma kuma yana daga kyakkyawar ɗabi'a, idan kana zama da iyayen gida lafiya su kira ka, in ka nuna ka balaga ka isa magana, sai su barka da halinka. Haka abin yake.